والعافية وحفظه من كل مكروه. قال المؤلف رحمه الله تعالى في كتابه الفوائد، ثم نبه بقوله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإليه النشور. على أننا في هذا المسكن غير مستوطنين ولا مقيمين، بل دخلناه عابري سبيل، فلا يحسن أن نتخذه وطنا ومستقرا، وإنما دخلناه لنتزود منه إلى دار القرار، وهو منزل عبور لا مستقر حبور، ومعبر وممر لا وطن ومستقر. فتضمنت الآية الدلالة على ربوبيته ووحدانيته وقدرته وحكمته ولطفه، والتذكير بنعيمه وإحسانه، والتحذير من الركون إلى الدنيا واتخاذها وطنا ومستقرا، بل نسرع فيها السير إلى داره وجنته. فلله ما في ضمن هذه الآية من معرفته وتوحيده والتذكير بنعيمه والحث على السير إليه والاستعداد للقائه والقدوم عليه، والإعلام بأنه سبحانه يطوي هذا الدار كأن لم تكن، وأنه يحيي أهلها بعدما أماتهم، وإليه النشور.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin BUK, Jami'ar Bayero da ke nan Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 6 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 8 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alfawa'id, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 27 a cikin wannan littafi. A yau insha Allah muke fatan za mu karkare a fa'ida ta uku daga cikin wannan littafi na wato fa'idojin wannan littafi mai suna Alfawa'id. Fa'ida ta uku wacce Ibn al-Qayyim yake mana wato tafsiri da sharhi da bayani akan faɗar Allah subhanahu wata'ala: والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. Gabar da ta rage ita ce faɗar Allah wa ilaihi nushur. Allah ce shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama horarriya. Allah ce famshu fi manakibiha, ku yi yawo a cikin sassaninta, a cikin hanyoyinta, wa kulu min rizqihi, kuma ku ci daga arzikinsa, wa ilaihi nushur, wa ilaihi nushur, kuma zuwa gare shi makoma take. Allah subhanahu wata'ala yayi wa ɗan adam ishara zuwa ga girman ƙudurarsa da girman mulkinsa da kasancewarsa shine mahaliccin komai da komai. Daga cikin halittarsa akwai wannan ƙasar da muke rayuwa a kanta, wannan ƙasar da muke tafiya a kan doranta. Halittarta da abin da ta ƙunsa duka ɗaya ne daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala, ɗaya ne daga cikin ayoyin Allah da suke nuna girman ƙudurarsa.
Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci ɗan adam cewa ya yi amfani da dukkan abin da yake bayan ƙasa, abin da Allah ya halitta masa a bayan ƙasa duka, ya hore masa su don ya yi amfani da su, ya samu abin da zai rayu da su, abin da zai rayu da shi. Wannan ishara ce zuwa ga ni'imomin Allah subhanahu wata'ala ga ɗan adam waɗanda ba su da iyaka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Shi ya ce wa kulu min rizqihi. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara tunatar da ɗan adam cewa wannan rayuwar da yake yi a bayan ƙasa, kada ya miƙe ƙafa ya shantake, ya yi tsammanin iya nan rayuwar za ta tike. A'a, ya riƙa tuna cewa akwai makoma ta ƙarshe wacce kowa can ya nufa. Tafiya ce da kowa yake yin ta, yaƙi ko ya so, kuma inda zai je ɗin dole sai ya je. Saboda haka ya zamo a cikin shiri ko yaushe. Shine ma'anar wa ilaihin nushur. Shine malam ana ya ce thumma nabbaha bi qawlihi wa ilaihin nushur ala anna fi hadha al-maskan ghayru mustawtinin wala muqimin. Sannan Allah yayi tambihi, yayi fadakarwa da fadarsa wa ilaihin nushur, makoma zuwa gare shi take, bisa cewa mu a wannan gida, wato wannan duniya, ghairu mustawtinin, ba masu zama ba ne kamar wanda kamar yan gari, wala muqimin, masu zama dindindin. Bal dakhalnahu abiri sabil, mun shigo wannan gida a matsayin matafiya masu wucewa ta kan hanya. Fala yahsunu an nattakhidahu watanan wa mustaqarran. Don haka bai dace mu mayar da wannan duniya ta zamo kamar garinmu na har abada ba, matabbatanmu. Wa inna ma dakhalnahu linatazawwada minhu ila daril qarar. Mun shigo wannan gida ne domin mu yi guzuri zuwa gidan da yake shine matabbata. Fa huwa manzilu uburin la mustaqarru hubur. Duniya masauki ne na mai wucewa, masauki ne na wurin wucewa, ba matabbata bace ta jin daɗi da shantakewa. Wa ma'barun wa mamarrun la watanun wa mustaqarrun. Duniya wurin ƙetarawa ne zuwa lahira, mamarrun wurin wucewa ne, la watanun ba gurin zama ba ne na dindindin, wala mustaqar ba matabbata bace. To wannan shine fadakarwa da jan hankali da Allah subhanahu wataala ya a ƙarshen ayar, bayan ya tunatar da mu ni'imarsa, girman ƙudurarsa da ni'imarsa, da jan hankalinmu akan cewa mu more, mu sha, mu yi amfani da arzikin da ya shimfiɗa a bayan ƙasa. To amma kada wannan ya sa mu miƙe ƙafa, mu manta cewa a halin tafiya muke. Kamar yadda muka ambaci hadisin Abdullahi dan Umar wanda yana cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da Abdullahi dan Umar, kun fi dunya ka annaka gharib aw abir sabil. Ka kasance a duniya kamar baƙo ko kuma matafiyi akan hanya. Baƙo baya zuwa ya miƙe ƙafa ya mai da kansa ɗan gari, ya manta shi baƙo ne, kwana biyu zai tafi. Hakanan wanda yake matafi akan hanya, dan ya tsaya ya huta ya yada zango, wanda ba zai sa ya manta cewa shi matafi ba ne. To daga wannan sayyidina Abdullahi dan Umar yake ya kasance yana cewa idza asbahta fala tantazir al-masa wa idza amsayta fala tantazir as-sabah wa khudh min sihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Yake cewa idan ka wayi gari kada ka sa tsammanin zaka kai yamma, idan ka kai yamma kada ka yi tsammanin zaka kai safiya. Ka yi aiki lokacin da kake da lafiya domin lokacin rashin lafiyarka. Ka yi aiki lokacin da kake da rai domin mutuwarka. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin Abinda mu'minu ali fir'aun, muminin gidan fir'aun, ya riƙe musu wa'azi da shi: ya qaumi, innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata' wa innal akhirata hiya darul qarar. Ce ya ku mutane, ya ku mutane na, duniyan nan, rayuwar duniyan nan kawai ɗan jin daɗi ne, wato taƙaitacce. Rayuwa ta lahira ita ce gidan dawwama. Wa innal akhirata hiya darul qarar, lalle lahira ita ce gida ta dindindin, ta dawwama. Haka nan al-Imam Ahmad da Tirmidhi sun fitar da hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: mali walid dunya, إنما مثلي ومثل الدنيا كمثل راكب استظل تحت شجرة ثم راح فتركها. Me ya haɗa ni da duniya, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ya ce, me ya haɗa ni da duniya? Mali walid duniya, ina ni ina duniya. Innama mathali wa mathalud duniya, misali na da misalin duniya, ka mathali rakibin istazalla tahta shajara, kamar matafi ne da ya zo ya zauna ƙarƙashin bishiya don ya huta, sun maraha, da yamma ta yi, bayan ya gama hutu ya tafi, wa tarakaha, ya bar wannan bishiya. Saboda haka duniya inuwa ce da ta zo ta tafi. Ala innama ad-dunya ka dhillin banaytahu wala budda yawman anna dhillaka za'ilu. Duniya kamar inuwa ce da zaka gina ta, wata rana za ta tafi. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu yana cewa a cikin hudubobinsa, yana cewa: inna ad-dunya qad irtahalat mudbira wa inna al-akhirata qad irtahalat muqbila, wa likullin minhuma abna, fakunu min abna'i al-akhirah wa la takunu min abna'i ad-dunya, wa inna al-yawma 'amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala 'amal. Ali ibn Abi Talib yana cewa ga duniya nan irtahalat mudbira, ta ba da baya ta tafi, wa innal akhirata irtahalat muqbila, ga lahira nan kuma ta nufo, ta taho, ta nufo mu. Wa likullin minhuma banun, kuma kowane ɗaya daga cikin waɗannan biyu suna da ‘'ya'yansu, akwai ‘'ya'yan duniya, akwai ‘'ya'yan lahira. Fakunu min abna'il akhirah wa la takunu min abna'id dunya. Ce ku zamo daga cikin ‘'ya'yan lahira, wato waɗanda suke tunanin lahirarsu, kada ku zamo daga cikin ‘ya'yan duniya, wato waɗanda duniya ce kawai a gabansu ta rufe musu ido. Ku riƙa tuna lahirar. Ya ce fa innal yawma amalun wala hisab, a yau za ka yi ta aiki, ba a nan hisabin yake ba. Wa gadan hisabun wala amal, gobe kuma hisabi ne, babu sauran aiki. A yanzu ne za ka yi aikin, Ubangiji subhanahu wata'ala zai ɗaga maka ƙafa, bai maka talala, ya baka buƙatunka, ka yi kyakkyawa ko ka yi mara kyau. Gobe kuma za ka samu sakayya na abin da ka aikata, za ka girbi abin da ka shuka. Wanda ya shuka abin da zai ce amfane shi, shi zai girbi abin nan, wanda kuma ya shuka abin da ba zai amfane shi ba, shi ya jiyo. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza awa ila firashihi, idan ya tafi kwanciya akan shimfidarsa, yakan ce: bismika Allahumma amutu wa ahya, da sunanka ya Allah amutu, zan mutu, da sunanka zan rayu. Hakanan idan ya tashi daga bacci sai ce: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya karɓi rayukanmu, ya raya mu bayan ya karɓi rayukanmu, kuma zuwa gare shi makoma take. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana tunatar da kanshi mutuwa da rayuwa da komawa ga Allah a duk lokacin da ya zo kwanciya da lokacin da ya tashi daga bacci.
Muhammad ibn Wasi' ɗaya daga cikin bayan Allah magabata, ya kasance idan aka ce da shi kaifa asbahta, ya kawayi gari, sai ya ce da mai tambaya ma zannuka bi rajulin yartahilu kulla yawmin marhalatan ila al-akhirah. Ma zannuka bi rajulin yartahilu kulla yawmin marhalatan ila al-akhirah. Bai tsammaninka da mutumin da kullun yana cin zango zuwa lahira, kullun zai ci zango daga wannan zangon zuwa na gaba. Saboda haka rayuwar shi tafiya ce, yana yi yana yada zango. Kullun garin Allah ya waye to wani zango ne ya yayar, to kuma ci gaba zai yi da tafiya har wannan yinin, har lokacin da wani garin Allah zai waye wani zango ne nan ma yayar, haka har zuwa lahira. Shi yasa wanda daga cikin masu hikima yake cewa kaifa yafrahu al-insanu bid-dunya, ko kaifa yafrahu bid-dunya man yawmuhu yahdumu shahrahu wa shahruhu yahdumu sanatahu wa sanatuhu tahdumu umrahu. Kaifa yafrahu man yaquduhu umruhu ila ajalihi wa taquduhu hayatuhu ila mautihi. Yake cewa ta yaya mutum zai yi wanda yininsa yake rushe masa watanninsa, duk yini zai rushe maka wata, duk wata kuma zai rushe maka shekararka, duk shekara kuma za ta rushe maka rayuwarka ne, kwanakin rayuwarka. Ta yaya za ka yi farin ciki? Ma'ana kullum ka tashi wannan yinin da ka cinye to wani ɓangare ne na watanninka ka zabtare na rayuwarka. Duk sanda wani wata ya zo ya kai ƙarshe, to wani ɓangare ne na shekarun rayuwarka ya zabtare. Hakanan duk sanda wata shekara ta zo ta wuce, to wani ɓangare ne na kwanakin rayuwarka duka ya tafi. To mutumin da yake irin wannan, ta yaya zai yi farin ciki? Har ya zo yana birthday, wai yana bikin ranar zagayowar haihuwarsa, ma'ana ya shekara ɗaya bai san cewa wani ɓangare na rayuwarsa ne ya zabtare ya faɗi ba, kuma ya tara mutane wai yana farin ciki ya samu ragowa a cikin ajalinsa, yana ƙara kusantar kabarinsa. Ku zo mu yi farin ciki, na ƙara gaba, na kusa. Mai hankali ina zai yi wannan? Sai da ya kuka, ya yi tunanin al'ayyamil khaliya, kwanakinsa da suka wuce me ya yi a ciki. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, ku kiyaye Allah. Kowane rai ya duba ya ga me ya gabatar domin gobe. To taya mutumin da kullum rayuwarsa ce take raguwa, ajalinsa ne yake ƙara matsowa, ta yaya wannan zai yi farin ciki? Yace wa taquduhu hayatuhu ila mautih, kaifa yafrahu man yaquduhu umruhu ila ajalihi wa taquduhu hayatuhu ila mautih. Ta yaya zai yi farin ciki wanda rayuwarsa take jansa zuwa ga ajalinsa, sannan kuma abin nan kwanakin rayuwarsa suke jansa zuwa ga ajalinsa, sannan rayuwarsa take jansa zuwa ga mutuwarsa? Ta yaya zai farin ciki da wannan? Al-Fudail ibn Iyad, ɗaya daga cikin magabata, wata rana ya tambayi wani mutum, kam atat alaika, ma'ana shekarunka nawa? Sai mutumin nan ya ce 60 sana, shekara ta 60. Sai ya ce fa'anta منذ 60 sana tasiru ila rabbik yushiku an tablugh. To yanzu tsawon shekara 60 kenan kana tafiya zuwa ga Ubangijinka, saura kiris ka isa. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Tafiya kake yi tukuru tsawon shekara 60 zuwa ga Ubangijinka, Ya ce yushiku an tablugh, ka kusa ka isa. Na faɗa wa mutumin nan sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai al-Fudail ibn Iyad ya tambaye shi, a ta'rifu tafsirahu? Ka san tafsirin wannan maganar taka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Cewa kake ana lillahi abdun wa ana ilaihi raji'un, ni fa bawa ne na Allah kuma sai na koma zuwa gare shi. Abinda kake faɗa kenan yayin da kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni bawan Allah ne kuma sai na koma zuwa ga Allah. Ce faman alima annahu lillahi abdun wa annahu ilaihi raji'un falyalam annahu mawquf, wa man alima annahu mawquf falyalam annahu mas'ul, wa man alima annahu mas'ul falyu'id lis-su'ali jawaba. Wanda duk ya san shi bawa yake ga Allah kuma zuwa ga Allah yake komawa, to ya sani fa zai tsaya gaban Allah. Duk wanda ya san shi bawan Allah ne kuma zuwa ga Allah zai koma, to ya sani fa cewa zai tsaya gaban Allah. Wanda duk ya san zai tsaya gaban Allah, to ya sani fa za a tambaye shi. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin. Allah ya rantsuwa, wallahi tabbas sai mun tambayi waɗanda muka aiko da kuma waɗanda aka yi wa aiki. Ya ce to duk wanda ya san zai tsaya gaban Ubangijinsa, to ya tabbatar da cewa za a tambaye shi. Wanda kuma ya tabbatar za a tambaye shi, to ya san wani tanadi ya yi na ansar da zai bayar. Sai wannan ya ce wa famal hila, to me ya rage, wace dabara ta rage? Yanzu dai ya cinye kwanaki shekaru 60. Ya ce to wace dabara ta rage yanzu? Da tabbas tafiya ta tafi. Sai ya ce da shi yasira, ai mai sauƙi ne, dabara ba ta da wahala. Ya ce wace dabara ce? Ya ce an tuhsina fi ma baqiya yughfar laka ma madha. An tuhsina fi ma baqiya yughfar laka ma madha. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka kyautata cikin abin da ya wuce, abin da ya yi saura. Ka kyautata cikin abin da ya yi saura, sai a gafarta maka abin da ya wuce. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka gaya ma waɗanda suka kafirta, in za su daina kafircin su, to za a gafarta musu abin da ya wuce. Don haka wannan dabara mai sauƙi ce. Ka kyautata a cikin kwanakinka da suka rage, sai a yafe maka, a gafarta maka waɗanda suka riga suka wuce. Fa innaka in asa'ta fi ma baqiya ukhidhta bima mada wa ma baqiya. Domin in ka kuskura ka ci gaba da munanawa a cikin abin da yayi saura, to in an tashi sai a kama ka da wanda ya wuce da kuma abin da yayi saura. Saboda haka ka tashi a babu gaba ɗaya. To ashe kaga dabarar ba ta da wahala. Shi yasa ya ce masa yasira, tunda dai har yanzu kana nan da ranka, Allah ya ci gaba da ara maka kwanaki, to yi ƙoƙari ka kyautata. Wannan kyautatawar sai ta gyara maka abin da ya wuce, a gafarta maka laifuffukanka na baya. Amma in ka ci gaba da abin da kake yi mara kyau, to abin can da ka baro a baya mara kyau da wannan da kai mara kyau za a haɗa su duka a kama ka a kansu. Mala ya ce fatadammanat al-ayatu dilalata ala rububiyyatihi. Wannan aya ta cikin suratul Baqara, afwan, cikin suratul Al-Mulk wanda muke karatu akan ta, huwa allazi ja'ala lakum ma fil ardi zalulan. Yace wannan aya ta ƙunshi nuni zuwa ga rububiyar Allah subhanahu wata'ala, cewa Allah shine ubangiji mahalicci, shi ya halicci ɗan adam da abin da yake gani da abin da yake buƙata duka shi ya halicce su. Wa wahdaniyatihi, kuma ta ƙunshi nuni zuwa ga kadaitakar Allah subhanahu wata'ala, shi kadai ne babu wani, huwallazi, shi kadai ne wanda yayi wannan halitta, ba shi da abokin tarayya. Wa qudratihi, ta ƙunshi kuma ishara nuni zuwa ga ƙudurar Allah, domin Babu wanda zai iya wannan aikin ya halicci waɗannan manya-manyan halittu, daga ciki akwai ita wannan ƙasar da muke rayuwa a bayanta, da girmanta, ya hore mana ita, ya sanya albarkatun da suke cikinta domin amfaninmu da sauran dabbobi da sauran halittu da Allah ya yi. Babu wanda zai iya wannan sai mai cikakkiyar ƙudura, sai wanda babu abin da yake gagarar ƙudurarsa, shi zai iya wannan aiki. Sannan wa hikmatihi wa lutfihi, ta ƙunshi nuni zuwa ga hikimar Allah da tausayinsa da tausayawarsa. Hikimar Allah cikin yin halitta, halittar da ba za ka taɓa samun tasgaro ko za ka taɓa samun wani abun kushe a cikinta ba. Sannan kuma Ubangiji ya yi abubuwan da suke nuna tausayawarsa ga halittarsa, ya hore ƙasa, ya hore albarkatun cikinta don ɗan adam da ya halitta ya samu abinci, ya samu rayuwa da tsantsiya. Wa tadhkiri bi ni'amihi wa ihsanihi, sannan ayar ta ƙunshi nuni zuwa ga ni'imomin Allah da kyautatawarsa. Ce fa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikinsa, arzikin da ya zuba a bayan ƙasa ya halatta muku shi. Wallazi ja'ala lakum ma fil ardi, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-sama' wa sakhkhara lakum ma fil ardi jami'an min. Ubangiji ya hore muku abin da yake cikin ƙasa duka, dukansa halitta ce daga gare shi. Sannan wa tahdhira min ar-rukuni ila ad-dunya, ayar ta ƙunshi gargaɗi akan karkata zuwa ga duniya, wattikhadhiha watanan wa mustaqarra, da mayar da ita garin zama na har abada ko matabbata. Bal nusri'u fiha as-sayra ila darihi wa jannatihi, abin da ya dace da mu shine mu gaggauta tafiya zuwa ga gidan sa da kuma aljannarsa. Wannan shine abin da ya dace. Sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa, ku yi gaggawa, fafirru ila Allah, ku fita a guje zuwa ga Allah. Saboda haka iya gwargwadon kyautata aikinka da ribatar wannan rayuwar da Allah subhanahu wataala ya baka, iya gwargwadon yadda zaka yi sauri a cikin tafiyarka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Falillahi ma fi dhimni hadhihi al-ayati min ma'rifatihi, ya ce dan Allah ka dubi ka ga irin abin da Allah subhanahu wataala ya sanya a cikin wannan ayar na saninsa, wa tauhidihi da tauhidinsa, wa tadhkiri bi ni'amihi da faɗakarwa ko tunatarwa game da ni'imarsa, wal hathi ala sayri ilaihi da kwadaitarwa akan tafiya zuwa ga Allah, wal isti'dad li liqa'ihi wal qudumi alaihi da tanadin haɗuwa da shi da isa zuwa gare shi, wal i'lam bi annahu subhanahu yatwi hadhihi ad-dara ka'an lam takun, da sanarwa akan cewa Allah subhanahu wata'ala yana nade wannan gida na duniya kamar ba a yi shi ba, wa annahu yuhyi ahlaha ba'da ma amatahum, kuma ya zan taya ma'abauta wannan rayuwa ta duniya bayan ya karɓi ransu, wa ilaihin nushur, kuma makoma zuwa gare shi take. Wannan kamar khatima ce ta abin da duka wannan bayanan nasa suka kunsa dangane da wannan aya. Saboda haka ka duba, aya ce a lafuzzanta gajeriyar aya ce, ba tsawo ne da ita ba, amma ka duba abin da ta kunsa na bayani zuwa ga ƙudurar Allah da isar rahamarsa da luɗufinsa da ni'imominsa da kira zuwa ga wato amfana da abin da yake cikin wato na ni'imominsa da kuma tsayawa a bauta masa da tuna ranar haɗuwa da shi. Wannan shi ne ƙarshen fa'ida ta uku, inda za mu ci gaba da fa'ida ta huɗu. Bismillah.
فائدة: للإنسان قوتان: قوة علمية نظرية وقوة عملية باطنية. وسعادته تامة على استثناء قوته العلمية النظرية، واستطاعة القوة العلمية إنما يكون ومعرفة باطنه وظاهره، ومعرفة أسمائه وصفاته وأفعاله، ومعرفة الطريق التي توصل إليه ومعرفة آفاتها، ومعرفة نفسه ومعرفة روحها. فبهذه المعارف الخمس يحصل كمال قوته العلمية، وأعلم الناس وأعرفهم بها وأفقههم بها. واستقلال القوة العملية الإرادية لا يحصل إلا بطاعة ربه سبحانه وتعالى والقيام بها إخلاصا وصدقا وصلاحا وإحسانا ومتابعة وشهودا وشهودا لمنته عليه وتقصيره هو في أداء حقه، وهو مستحي ولا بد من لعله لعلمه أنها دون ما يستطيع عليه ودون ذلك، وأنه لا سبيل له إلى استقبال هذه القوة إلا بحكمته، وهو مضطر إلى أن يهديه الصراط المستقيم الذي هدى إليه أولياءه خاصة، وأنه جل وعلم جعل إما يساعده في قوته العلمية ويقع في الضلال، وإما في قوته العملية ويكون الغضب.
Na'am. Malam ya ce fa'ida. Lil insani quwwatani, quwwatun ilmiyatun nazariyya wa quwwatun amaliyatun iradiyya. Yace mutum yana da ƙarfi biyu, ƙarfin ilimi na nazari da kuma ƙarfin ilimi na irada. A nan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah zai yi bayani ne akan wasu batutuwa wanda ya ɗosane su daga malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, cewa ɗan adam yakan samu kamala, ya samu cika, ya zama cikakken ɗan adam, kuma ya samu arzikin rayuwar duniya da lahira, shine sa'ada, arzikin duniya da lahira, jin daɗin duniya da lahira, alhayatu tayyiba da Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Alhayatu tayyiba ita ce as-sa'ada. Idan ya zanto akwai tare da shi akwai waɗannan ƙarfi guda biyu, alquwwal ilmiya da kuma alquwwal amaliya. Duk ɗan adam ba zai samu kamala ba sai ya haɗa waɗannan ƙarfin guda biyu, kuma sai waɗannan ƙarfin guda biyu sun cika, domin yana iya samun su amma ya zanto ba su cika ba. In ba su cika ba to kamalarsa ba ta cika ba. In an samu ɗaya ba ɗaya, ba ta yiwu ma a samu ɗaya, dole sai an samu ɗaya. Sanda aka rasa ɗaya, ɗaya ma za a rasa shi, tunda ƙuwata ne mutalazimata ne, a haɗe suke, ba su rabuwa. In aka rasa alƙuwatul ilmiya, ƙarfin ilimin da nazarin, to za a rasa kuma ƙarfin abin ƙarfin aiki da irada. In aka rasa wannan kuma za a rasa waccan. Ƙuwata ne mutalazimatani. Asalin maganar Sheikhul Islam, kamar yadda za mu zo nan gaba mu kakkawo mu wasu daga cikin maganganunsa, shi malaminsa da ya yi magana akan wannan ƙa'ida. Shi ma Ibn al-Qayyim ya yi ta maimaita wannan ƙa'ida, kuma ya yi ta sharhinta da bayaninta a littafansa daban-daban, kamar yadda za mu zo mu ambata. Asali falasifa, malaman falsafa na ƙasar Greek, Girkawa, suna da ra'ayin cewa abin da yake ba wa ɗan adam kamala ya zama cikakken mutum shine ilimi. Kuma duk wani abin da zai sifanta da shi bayan ilimi, komin kyansa, to zai sifanta da shi ne don zai taimaka masa ne ya samu ilimin, wato wasila ce zuwa ga ilimin. Kamar abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u, gaskiya, amana, riƙon alkawari, rashin zalunci, adalci da sauran abubuwa irin wannan da kowane ɗan adam ya yarda cewa masu kyau ne. To su a wajensu waɗannan duka ɗabi'u da kyawawan halayya za su taimaka wa mutum ne wajen samun shi ilimin.
Amma ba su ne gaya ba, ba su ne makasudi ba. Wannan tunani kusan shi ya gina, a kansa aka gina alhadarar garbiya, Western civilization, da yanzu duniya take rayuwa a kansa. Idan ko kula inda tunanin mutanen yamma ya tafi, da 'yan kanzaginsu, da masu bin su ido rufe, da makafi da ba san ina suke tafiya ba, shi ne a baka ilimi. Cewa za a yi a baka ilimi, in ka samu ilimi shi kenan, komai zai samu inda ka samu ilimi. Ma'ana ana kallon alkuwal ilmiya, ka samu ilimi, ka samu ilimi. Za ka ga mutum abin da ya damu da shi shine ya kai ɗansa makaranta. Janibin imaninsa da akhlaq ɗinsa da ɗabi'unsa ba shi ya dame shi ba, shi dai ɗansa ya yi ilimi, wannan shi ne a gabansa kawai. Ɗan sannan zai yi ilimi ya sifantu da kyawawan ɗabi'u, ko zai yi ilimi ya fito koma wa menene, shi ne ilimi. Shi yasa zai iya danƙa shi a hannun kowa, zai iya danƙa shi a hannun musulmi na ƙwarai, zai iya danƙa shi a hannun ɓata gari, zai iya danƙa shi a hannun arne ma ya ce koya masa. Shi dai buƙatarsa ɗansa ya ilimi. Zai ɗauke shi ya kai shi ko'ina, ba ruwansa da tunanin me yaron zai zama. Shin zai zama mai kyakkyawar ɗabi'a ko zai lalace, ɗabi'arsa za ta lalace, zai dawo ya zama ɗan shaye-shaye, zai dawo baya sallah, zai dawo baya girmama manya, zai dawo bai damu da addini ba. Shi wannan ba a gabansa yake ba. Zai ɗauke shi ya cilla shi ko ina ne. Wani ya ɗauki ‘yarsa ya kai ta wata ƙasa, ya kai ta karatu, za ta karanta medicine. Sai ta je can tana ta yawon lalata. Sai aka zo aka gaya wa uban, ‘yarsa fa ga abin da take yi, ga abin da take yi. Sai ya tambayi mai faɗa masa, tana cin jarabawa? Ya ce masa, ya ce to ba damuwa. To wannan idan mun yarda cewa alƙuwatul ilmiya ɗin da ake magana ita ce irin wannan ilimin wanda Allah ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, in mun yarda shi wannan ilimin ake nufi, wanda shi ba shi ake nufi ba. Su falasifa da suke maganar ilimi ba suna nufin ilimin sanin Allah da manzansa da abin da manzannin Allah suka zo da shi ba, abin da zai sanar da kai waye Allah da sifofinsa da ayyukansa, ba wannan ilimin suke magana ba. Ilimi irin na falsafa, philosophy suke magana a kansa, wanda kaga a nan shi ma an samu tasgaro, dan ba shine ilimin da ba ita ce alquwal ilmiyyar da ake magana ba. Alquwa alilmiyya da ake magana zai zo maka, zai yayi maka bayanin ta a nan. Ilimin sanin Allah. Sannan ilimin sanin Allah shine wanda yake haɗe, wato shine ake kira da imani. Sannan alquwwatul amaliyya ana nufin kyawawan ayyuka, su ne wanda Allah subhanahu wata'ala da'iman yake cewa allazina amanu wa amilus salihati. Allazina amanu, wannan ishara ce zuwa ga alquwwal ilmiya din, tunda imani shine yake cika abin da ya shafi sanin Allah da sanin sifofinsa da sanin ayyukansa da sanin sunayensa mafiya kyau da sanin rububiyarsa da uluhiyarsa da wahdaniyarsa. Sannan wa amilu salihati shine alquwwal ilmiya din, suna alquwwal ilmiya din. Dole al'amalu salih shine jigon aiki da dan adam zai gyaru da shi. Waɗannan abubuwa biyu in suka samu kamala, shine dan adam kuma zai samu sa'ada. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan. Man amila salihan min dhakarin aw untha, wannan shine alquwa al'amaliyya, wa huwa mu'min, wannan shine alquwa al'ilmiyya.
Sai natija, sakamako shine falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Ya samu kamala, zai samu kyakkyawar aiki. In ya rasa wannan, to shine abin da ake cewa asara ta har asara ta kole, asara ta har abada. Da Allah ce wal asr innal insana lafi khusr, sai ce illa alladhina amanu wa amilus salihat. Alladhina amanu wa amilus salihat su ne waɗanda suka cika waɗannan ƙarfi guda biyu, alquwwatul ilmiyya wal quwwatul amaliyya. Su ne kaɗai za su fita daga cikin asarar da Allah ya sifanta ɗan adam da ita. Duk ɗan adam in bai shiga cikin wannan da'irar ba ta allazina amanu wa amilus salihati, ko meye ya samu, kowane mataki ya taka a rayuwar duniya, yana cikin da'irar lafi khusrin. An fahimta? Saboda haka Alƙur'ani cike yake da bayanin waɗannan kuwatani guda biyu, wanda sai da su ne ɗan adam yake samun sa'ada. Ci gaba na zamani na mutanen yamma, Western civilization, ya rasa duka waɗannan kuwata da ilmiyata. Al-ilmiya shi a gunsa abin da yake ɗauka ilimi shine ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Wannan shine a gunsa ilimi. Saboda haka in yana lissafin masu ilimi, yana lissafa waɗanda suka san abin da shi ya yarda shine ilimi. Don haka mahaddacin Ƙur'ani inda ba zai iya rubutun boko da karatu ba, a gurinsa jahili ne. Ko da zai rubuta Alƙur'ani da ka, karanta shi da ka, a gurinsa jahili ne shi, saboda bai san zahirin min alhayatid duniya ba, wannan zahirin na rayuwar duniya. Allah subhanahu wata'ala ya yi ishara zuwa ga rashin waɗannan abubuwa guda biyu waɗanda ya samu jahiliyar farko har suka kasa samun shiriya. Rashin waɗannan kuwata ne guda biyu, alquwwatul ilmi wa quwwatul amaliyya. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa walau alima Allahu fihim khairan inna mathalul ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون إن شر الدواب عند الله ما في شر ما ستفيا أدورا كسا. الدواب ba ana nufin dabbobi ba, ana nufin duk mai tafiya a bayan ƙasa, da mutum da dabba da duk wani abin da yake tafiya a bayan ƙasa, mafi sharrin su a gurin Allah as-summul bukmu, waɗanda suke kurame ba sa jin gaskiya, makafi ba sa ganinta, waɗanda ba sa hankalta, duk yadda za a yi musu misali, duk wa'azin da za a yi musu, duk faɗakarwa, duk jan hankali, ba za su gane ta ba. Allah ce walau alima Allahu fihim khairan, da Allah ya san alkhairi tattare da su, la asma'ahum, da ya jiyar da su ji na fahimta. Suna ji, ba wai ba sa ji ba, amma jin su ba na fahimta ba ne. To da Allah ya san akwai alkhairi tattare da su, da ya jiyar da su. Walau asma'ahum, da ya jiyar da su ma sun fahimta, latawallaw, da sun juya baya. Saboda me? Saboda fitrar su a lalace take, saboda li fasadi fitrihim, fitrar su ta lalace, hasalin halittar da Allah ya dan adam da ita tasu ta gurɓace. Saboda ko da an fahimtar da su za su bijire. Saboda me? Saboda sun rasa waɗannan quwwata ɗin guda biyu, ƙarfin guda biyu, alquwwatul ilmiyya wal quwwatul amaliyya, ƙarfi na ilimi da kuma ƙarfi na aiki na irada. Za mu ji sharhin da Ibn al-Qayyim yayi. Wannan shimfiɗa ne don mu fahimci karatun. Akwai bayanai da shi Ibn al-Qayyim a littafansa daban-daban da yayi na ita wannan ƙa'ida ko wannan fa'ida, wanda ya ɗauko jigonta ne daga littattafan malaminsa, kamar yadda muka faɗa lokacin da muka buɗe wannan karatu cewa Cewa Ibn al-Qayyim sharhi ya riƙa yi wa maganganun Ibn Taymiyyah, ya riƙa fito da su, ya riƙa kawo wasu misalai da za su ƙara bayyana ƙarara. Ibn Taymiyyah al-bahr ne tamuju amwajuhu, tsiri kawai yake yi, da haka ba kowa zai iya hawa kan ruwansa lokacin da yake tsiri ya tafiya ba. Amma Ibn al-Qayyim ya kasance yana tafiya ne a hankali, saboda haka abubuwan da ya zo a cikin maganganun Ibn Qayyim Taymiyyah sai buɗa maka su, sai ka fahimce su cikin sauƙi. Za mu ji bayanan ko waɗanne na Ibn al-Qayyim ɗin banda wannan da za mu karanta saboda mu ƙara fahimtarsa da kuma musamman muhimmancin wannan fa'idar. Wannan fa'idar tana da muhimmanci a rayuwar mu ce, don mu san a ina yanzu ake jan hankulanmu, ina hankulanmu suke tafiya. Malam ya ce wa sa'adatuhu tamma, cikakkiyar sa'adar ɗan adam, cikakkiyar sa'adarsa mawqufatun ala istikmali quwwatihi al-ilmiyya wal iradiyya, ta dogara ne akan cikar ƙarfinsa na ilimi da kuma ƙarfinsa na irada. Ƙarfinsa na ilimi abin da ya shafi abin da ya sani a zuciyarsa na sanin Allah da manzansa da abin da Allah ya aiko annabawa da shi, da iradarsa abin da yake yi kuma a aikace. Wastikmalul quwwati ilmiya, to gashi nan zai maka bayanin ta ina ne ƙarfi na ilimi yake cika. Inna ma yakunu, gashi nan in yana cika ne ta haka, bi ma'rifati fatirihi wa bari'ihi, mutum ya san wanda ya ƙirƙiri halittarsa ya halitta shi, wato mutum ya san mahaliccinsa wanda ya halitta shi, ya suranta shi, ya samar da shi daga babu. Wane ne ya samar da shi daga babu? Shi ya samar da kansa? Wani ne ya samar da shi? Ko ko Allah ne ya samar da shi? Ya san wane ne ya samar da shi, shine Allah. Wa ma'rifati asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi, ya kuma san sunayen Allah da sifofinsa da ayyukansa. Ya san sunayen Allah waɗanda suke ƙunshe da sifofinsa na kamala, waɗanda kuma suke nuna tasirin ƙudurarsa a cikin halittarsa. Ya san sifofin Allah subhanahu wata'ala waɗanda sifofi ne sun cikai matuƙa ga cika, babu tawaya a cikinsu ko kaɗan. Sannan ya san ayyukan Allah, ya san ayyukan Allah, saboda haka ya san samuwar Allah wanda shi ne mahalicci wanda ya ƙagi halittar komai da yake gani, ya san shi, ya san shi, ya tabbatar da samuwarsa, sannan ya tabbatar da sanin sunayensa da sifofinsa, sannan da ayyukansa. Sanin ayyukan Allah shine sanin rububiyarsa, ya san cewa abu kaza Allah ne yake yin sa, don haka baya halatta ka dangana wa wani wannan aikin ba shi ba, ka kadaita Allah da ayyukansa. To wannan ma'arifa ta farko kenan. Wa ma'rifatu at-tariq allati tusilu ilayhi, ka san kuma hanyar da za ta kai ka zuwa ga mahaliccinka. Ka san shi, ka san sifofinsa da ayyukansa, ka kuma san hanyoyin da za su kai shi. Wannan shi ita ce ma'arifa ta uku. Ma'arifa ta farko sanin Allah, ma'arifa ta biyu sanin sifofinsa da sunayensa da ayyukansa, ma'arifa ta uku shine sanin hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah subhanahu wataala ita ce hanyar annabawa, hanyar da annabawa suka bi da salihan bayi, siratul ladina an'amta Allahu alaihim, hanyar waɗanda Allah ya yi wa ni'ima, wanda muke roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu wannan hanya a sallolinmu na farilla da na nafila. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim. Mutum ya san waɗannan hanyoyin, ya san hanyar da zai bi ta kai shi zuwa ga Allah. Sannan wa ma'rifati afatiha, ya san irin abubuwa na cutarwa da za su iya bujuro masa akan wannan hanyar. Su ne shubuhat, shubuhohi da za su bujuro masa yayin da yake bin hanyar Allah.
Za a yi ta kawo masa wasu abubuwa don a ɗauke hankalinsa daga yadda da nagartar wannan hanyar da yake bi, wanda yau duniyar cike take da shubuhohi, wanda wasu shubuhohin ma kafiran farko ba su faɗe su ba, dangane da samuwar Allah, dangane da nagartar hanyar annabawa, wanda ita ce mafita ga ɗan adam. Shubuhohin da ake gindayo su akan wannan hanyar, wasu hatta kafiran farko, jahiliya farko, ba san su ba. To mutum ya san hanyar, ya kuma san shubuhohin da ake gitto da su akan wannan hanyar. Wannan ita ce ma'arifa ta uku. Sannan ma'rifatu nafsihi wa na'am, wa ma'rifatu tariq wa ma'rifatu afatiha. Wannan ma'rifatu afatiha ita ce ta huɗu. Sannan wa ma'rifatu nafsihi wa ma'rifatu uyubiha, wannan ita ce ta biyar. Mutum ya san kansa, ya san aibubbukan da ke tattare da nafsinsa da zuciyarsa, aibubbukan da suke tare da mutum wanda suka danganci hasada, suka danganci ƙyashi, jiji da kai, ruɗi, da dukkan wani abin da yake cuta ce ta zuciya, da abubuwan da suke gindayo wa nafs mina sha'awat, sha'awoyi. Shahawat duka sun shiga ƙarƙashin wannan. To waɗannan al-ma'arif guda biyar: ma'rifatu fatirihi wa bari'ihi, ma'rifatu asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi, ma'rifatu at-tariq allati tusilu ilayhi, ma'rifatu afati at-tariq, ma'rifatu an-nafs wa ma'rifatu al-uyub. Wannan a matsayin abu ɗaya ne, shine sai baka biyar. Ma'rifatu an-nafs shine sanin ransa tare da sanin aibubbukan da ke tattare da an-nafs. Akwai an-nafsul mutma'inna, akwai an-nafs al-lawwama, akwai an-nafsul ammaratu bisu. Mutum ya san waɗannan duka. Fa bi hadhihi al-ma'arif al-khamsa, da waɗannan ilimin muka huɗu biyar, yahsulu kamalu quwwatihi al-ilmiyya, da wannan ne zai samu kamalar ƙarfinsa ta fuskar ilimi. Wa a'lamun nasi a'rafuhum biha wa afqahuhum fiha. Mafi ilimin mutane shine wanda yafi kowa sanin waɗannan abubuwa biyar kuma yafi kowa fahimtar su. Saboda haka alquwwatul ilmiyya da ita ke take ba wa ɗan adam kamala, cikarta ita ke ba wa ɗan adam kamala, shine ilimin da ya shafi sanin Allah, ilimin da zai tarbiyanci tsoron Allah a zuciyarka. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ilimin da zai sa maka tsoron Allah, da zai sa maka jin girman Allah a ranka, da zai sa maka jin kwarjinin dokar Allah a zuciyarka. Wannan shine ilimin da ake magana a kansa, ba ilimin da Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya ba, ba shi ba. Shi yasa duk ilimin da zaka karanta to ya shigo ta ƙarƙashin wannan, ya zama wannan shine yayi masa rumfa. Shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kayi karatu amma da sunan Allah. Ma'ana ya zama na ilimin mukan da ya umbata a nan guda biyar su suka yi maka, su za su yi maka rumfa akan kowane ilimi da zaka nema. Saboda kowane ilimi da zaka nema ba wannan ba, to kamata ya zama hadimin wannan ilimin ne. Zai taimaka maka ƙara sanin Allah, ka ƙara sanin girman Allah, ka ƙara hango ni'imomin Allah subhanahu wata'ala da za su sa ka ƙara jin san Ubangiji a zuciyarka. Haka ya kamata ilimin muka duk da za ka yi, ba ka yi ilimin da zai sa ka fanɗare ba. Wani ya tura ɗansa karatu waje, ya je ya haɗu da wata mata, wai sun yi aure, ta mai da shi mulhidi. Ya dawo yana inkarin samuwar Allah, yana sukan annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uban ya rasa yadda zai yi da shi. Saboda bai ɗora shi akan hanyar, wato bai sa ilimin da zai nema ba a ƙarƙashin wannan inuwar da muke magana. Shi ya kaɗa hankalinsa can, ya tafi zahiran min alhayatid duniya, ya manta da lahira. To yayin da yaro kuma ya zo yana wasu miyagun maganganu akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana sifanta su da wasu miyagun sifofi, hankalin uba kuma sai ya tashi, sai fara tunanin to yanzu ya zai yi. Sai a fara tunanin a nemo wani, a nemo wani, a kawo malam wani, a kai shi gaban malam wani.
A lokacin da ya tura shi karatun nan, da za a ce da shi ya haɗa shi da malam wani zai riƙa masa wa'azi, zai ce zai ɓata masa lokaci. Amma yanzu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya ga wannan hanyar da ya tura ɗansa a kanta ba ba shi wasu makarai ba da za su ba shi kariya daga irin abin da zai iya bujuro masa na afat, na cututtuka da suke cikin hanyarsa zuwa ga Allah. Sauraka wanda ita ce al-quwwatul ilmiya da Ibn al-Qayyim yake magana, dan kada hankali ya tafi wani guri a ɗauka kawai ana magana ne akan a kai yaro kawai ya iya turanci ko ya iya faransanci ko ya iya wani yare can daban ko ya iya lissafi ko ya zama likita ko ya zama injiniya ko abin da shine kawai ake nufi ya zama ƙwararre a cikin harkar ilimi, ba wannan ake nufi ba. In zai zama ƙwararre a cikin kowane ilimi na duniya, to ya zama ƙarƙashin wannan ƙuwar ilmiya ɗin ake gaba. Ya zama ƙwararren likita mahaddacin Alƙur'ani, ƙwararren likita, ƙwararren injiniya masanin fiqh, masanin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan masallacin muna da farfesoshi ga sunan mahaddata Alƙur'ani. To kaga waɗannan duk ilimin da suka sun sa ƙarƙashin wannan inuwan ne. Sai za ka samu sun fi kowa saiti, sun fi sauran saiti. Insha Allah a karatu na gaba za mu ji alƙuwal amaliyyar iradiyya. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.